Dalilin da zai sa mutum ya dinga yin tafiya a kowace rana. Tafiya ta aƙalla minti 15 zuwa 30 a rana tana inganta yanayin lafiyar jiki gaba ɗaya, kuma ka tabbatar ka kula da jikinka a cikin yanayin tsayuwa mai kyau. Ka ƙara hanzari matsakaici ba tare da ka tsallake wani sanyi ba. Idan ka ji ka samu wani ciwon baya ko wata azaba yayin babban aikin motsa jiki, to ka gwada yin tafiya. Ba za ta haifar maka da rashin jin daɗi tamkar gudu ba. Tafiya tana gyara halin jiki kuma tana haɓaka kyakkyawan jini a ko'ina a cikin tsarin ƙashin baya. Yi tafiya aƙalla taku 10,000 a rana idan kana son saututtukan tsokoki kuma ka rage nauyi ko ƙiba. Yi tafiya a kullum ta aƙalla minti 30 domin rage haɗarin kamuwa da cutar kansa da kuma inganta narkewar abinci. Tafiya tana taimakawa wajen sarrafa motsin kwando. Tafiya tana sauƙaƙa matsalar ido, sannan kuma ta inganta maka idanunka, sannan ta yaƙi cutar glaucoma. Tafiya wani ƙaramin nau'i ne da kuma tasiri wajen motsa jiki wanda yake haɓaka tasirin aikin ƙwaƙwalwa. Tana rage tunani da kuma yawan damuwa, da rage haɗarin kamuwa da cutar Alzheimer, da kuma hana wa kansa saurin kamuwa a ciki. Tafiya tana hana raunin ƙashi, ta kuma samar da ƙwaƙƙwaran motsi a cikin abubuwan haɗin gwiwa. Yi ta akai-akai domin rage jin zafi a cikin abubuwan haɗin gwiwa, kuma ka samu nasarar rabuwa da kumburi. Ka dinga yin tafiya domin kare kanka daga matsalar zuciya. Tana da matuƙar tasiri tamkar gudu idan aka zo wajen inganta tafiyar jini da kuma rage ƙarfin hawan jini. Idan ka ji ka yi ƙasa ko kuma ka ji kana jin gajiya, to ka yi tafiya a kullum kafin lokacin kwanciya. Tana inganta alamun rashin damuwa, tana ƙara matakin oxygen na jini, kuma tana haɓaka ingancin barcinka. Tafiya tana ƙara yawan iskar oxygen a cikin jini, saboda haka tana taimaka maka wajen horar da huhunka da kuma kawar da guba daga jikinka a cikin sauri.
E so amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna. Assalamu alaikum ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa. Sunana M Sani, kuma ina gabatar muku da sabon kundin album ɗina domin nishaɗantar da ku masoyana.
So amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna.
A wannan gagarumin album ya ƙunshi waƙoƙin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙar aure da na faɗakarwa, kai har ma da na soyayya.
So da ƙauna su ne jigo na rayuwa, waɗansu sun dace har sun samu shakuwa. A cikin zuciya babu ƙarya sai gaskiya ta a soyayya. Ki amince da ni karki juya don zuciya ta ta ɗau hanya.
Ba ni san saka ka cikin halin da babu mai jinya, sannan zuciya ba ta so a ƙauna ta zama ja baya.
Masoyana, zan so a ce kun mallaki wannan album domin irin hikima da basirar da na zuba a cikinsa, domin kuma soyana mai suna Cikar Burina.
Cikar burina, cikar burina, cikar burina, ka zama mai share mini kuka.
Eh, cikar burina, kin zama mai share mini kukana.
Cikar burina, ka zama mai share mini kukana.
A kulli yaumin, ƙoƙarina shine in saka ku farin ciki, in nishaɗantar da ku. Auren soyayya shine riba ta masoya. Kinai wa yabona mai kyawu mai tarbiya. Zan baki kulawa na dukkanin soyayya. Mu je inuwar so na baki mukamin dukka cikin raina.
Ƙarya ba ta da kama.
Sake a ciki zaka kwana, wani wanda kake ƙauna shi za ya saka ka a rana, shi ko wanda kake kyama shi za ya tare maka kuna, wanda ba ka yin ƙauna shi za ya cire ka a rana.
Auren su da ƙauna kwai daɗi, angwaye amare na zumuɗi, sunnar annabi kuka yi ba kaudi, yau ranar ku ce mu kuma na tamburan ƙauna. Kar ku manta da sunan mawaƙin M Sani, kuma za ku iya samun wannan album ta cikin YouTube channel ɗina mai suna M Sani ATM. Sannan kar ku manta ku danna subscribe.
Rabbi kan yi daɗi na salati gun masoyin nan mai girma, wanda babu kamar sa a ko'ina duniya har ma da kiyama. Sa iyalai har ashabihi su ka ba daraja mai girma. Zamani da sauyi, lokaci kuma na zuwa, samu da rashi komai na faruwa. Ɗan adam da buri, mutuwa kuma na zuwa.
Ranar farin ciki yau ta zo, Zahraddeen ango Faiza ce amarya.
Ranar farin ciki yau ta zo, Zahraddeen ango Faiza ce amarya.
Farko na sama kaki sarki rabba Allah mai yaya damuwar mai kunci. Mai juya yanayi ai sanyi ko kwa zafi, mai tsare mu sharruka na macuci. Allah ka ƙara nan kan hikima da rera waƙa na zamo abin faɗi da halacci. Sanya zama yayo albarka, aure yana sahu na ibada babu karya.
Ranar farin ciki yau ta zo, Zahraddeen ango Faiza ce amarya.
Allahu kai daɗi na salatin ɗan Amina, sarkin da baya son mai karya. Sarki na haƙuri mai girma ba kamar sa, mai amsa damuwa ba gajiya. Sanya da alihi na gidansa har sahabu tabi'ai da mabiyansa a baya. Sanya da masu koyin hali har masu raye sunnar sarki ba su buya. Ranar farin ciki yau ta zo, babu karya ko ba faɗi akan yi fahimta. Ranar da duka dangi ka jira yau fa ta zo, ranar biki na 'ya'yan gata. Har ma abokanai duk sun zo ɗaura auren Faidin yanzu kun yi rata. Soyayya ta zame muku tsani, kun hausa man tudu mai girma babu sanya. Komai da lokaci ke tafiya naku ya zo, ba wanda zai tare muku hanya. Soyayya ta zame muku riba, kun yi aure kun bar batun fira kan hanya. Kun taka tubali mai girma kun yi nisa kun bar waɗansu can can baya. Murna farin ciki kun nuna, biyo rawa da juyi rana ba ta karya. Wannan haɗin fa'i ba gyara ko adawa, soyayya kun dacewa juna. Kyawun hali da kyan tarbiyya duka kun yo dace da asali mai girma. Kowa yana yabon kwa fili babu rowa, daraja da martaba kun cimma. Ango a yanzu ka ɗau kaya, ku yi wa zaman riko da amana kar ku buya. Ango ina kira gunka ka gane nauyin da ke akan kayan daban ne. Ka zama mai iyali kai fice ne, ka hausa mu na manya ai ka gane. Tafiyar ku dai akan ƙauna kamar ne, sirrin ku karku yarda mutane su gane. Faidin fa kun yi sa'ar juna ku gane, ango yana da kirki mai haƙuri ne. Gaba amarya mai kyan hali, mai haƙuri ta wanke fuska ba shi buya.